Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, a cigaba da siyasar Nijar ɗin dai, tuni abubuwa ke ta faruwa a cikin wannan siyasa ta mu ta ƙasar mu ta Nijar gabanin babban zaɓen da za a gudanar a ranar 21 ga wannan wata da muke ciki. Wato zaɓen da za a gabatar a zaɓen da za a gudanar a zagaye na biyu kenan tsakanin ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum da kuma Mamman Usman, ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji. To, ga dukkanin dai mai bibiyar wannan siyasa tamu ta ƙasar Nijar ya san irin dambarwa da kuma abubuwa da ke ta faruwa a wannan siyasa tamu ta ƙasar mu ta Nijar. Abubuwan da ake ganin a tarihin ƙasar mu ta Nijar ko a tarihin siyasar wannan ƙasa tamu ta Nijar ba a taɓa yin siyasa irin ta wannan karo ba. Wanda ake ganin wannan ita ce siyasa ko kuma wannan shine zaɓe ɗaya tilo, zaɓen da a iya cewa aka aza tubalin demokuraɗiyya a cikin wannan ƙasa tamu, wanda ake ganin wannan shine zaɓe ɗaya tilo kuma sahihin zaɓe wanda ake ganin za a yi wanda ba a taɓa irinsa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar ba. To, a ɗazu-ɗazun nan da wani rahoto da ke fita ya tabbatar da cewa ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammad Bazoum, na ci gaba da karɓar manya-manyan 'yan siyasa na gida da na waje a ƙarƙashin fartinsu na tarayya. Wani labari da ya fita ɗazu-ɗazun nan ya tabbatar da cewa fitaccen ɗan siyasan nan kuma ɗan gwagwarmayar nan, wato wanda aka fi sani da Alhaji Sani Atiya, ya tabbatar da cewa shi ma a hukumance yana goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammad Bazoum. To, ga dukkanin dai mutumin da ke bibiyar wannan siyasa tamu ta ƙasar mu ta Nijar, idan ba ku manta ba, a jiya shekaran jiya mun kawo muku rahoton da ke cewa wasu fitattun 'yan siyasa tuni suka tabbatar da mara wannan ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum, wato mara masa baya a zagaye na biyu, wanda wannan fitattun 'yan siyasa shi su ne suka hada da Albadé Abouba, wato jagoran fartin Jamhuriya, sai kuma Sani Umar, jagoran fartin MSD Nasara. To, ga dukkanin dai mutumin da ke bibiyar wannan siyasa ta mu ta ƙasar Nijar ya ga irin abubuwa da suka dinga faruwa ko suka faru musamman a zagayen farko na wannan zaɓe da aka gabatar a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda a ɗazu wani rahoto da ya fitar cewa ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammad Bazoum ɗin, na ci gaba da karɓar waɗansu manya-manyan 'yan siyasa da kuma wasu manya-manyan ƙungiyoyi na gida na waje wanda suke ci gaba da mara masa baya a wannan zaɓe da za a yi a zagaye na biyu tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, wato Mamman Usman. Wani abu da ija hankalin al'ummar Nijar shine al'ummar Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayinsu biyo bayan bayani da kuma rahoto da ya fita na cewa a hukumance ɗan takarar jam'iyyar ADN Karkara, wato Alhaji Sani Atiya, ya mara wa ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum baya. Shakka babu wannan abu ya bar baya da ƙura, kasantuwar yanda al'ummar Nijar suke ganin cewa irin yanayin dangantakar da take tsakanin wannan ɗan siyasa, wato Alhaji Sani Atiya, da kuma wannan jam'iyya ta tarayya, biyo bayan yanda dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu a shekarun baya, ana ganin cewa babu ta yanda za a yi wannan ɗan siyasa ya iya mara wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya baya. To, sai dai abin ba haka yake ba, don kutuni a hukumance ya tabbatar da cewa yana goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum, kamar yadda wa'ancan manya-manyan farti, wato jagororin wancan farti, wato Albadé Abouba da kuma Sani Umar, suka tabbatar da cewa a hukumance suna goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Alhaji Muhammad Bazoum, wanda a ɗazu-ɗazun nan ma an hango shi shugaban MSD Nasara, wato Sani Umar, a cibiyar yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar PNDS Tarayya, wato da ke babban birnin Yamai, wanda aka hango shi tare da wasu daga cikin mabiya wannan jam'iyya ta PNDS suna ci gaba da shirye-shiryensu na tunkarar wannan babban zaɓe da za a gudanar a ranar 21 ga wata. To, sai dai a ɗazu-ɗazun dai su ma ɓangaren jam'iyyar RDR Canji, wato ɓangaren Mamman Usman, sun gabatar da taron su na samun goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar kishin ƙasa, wato MPN Kiishin ƙasa kenan, wato Alhaji Ibrahim Yakuba, wanda ya tabbatar da cewa shi ma a hukumance yana goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, wato Alhaji Mamman Usman. To, abubuwa dai na ta faruwa a wannan siyasa, inda farti da dama wasu na goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, wato Mamman Usman, wasu kuma na goyon bayan Alhaji Muhammad Bazoum a wannan zaɓe da za a gabatar ranar 21 ga wannan wata. To, daman dai tun a baya ƙananan farti-farti da dama wasu sun goyi bayan jam'iyyar PNDS, wasu kuma suka goyi bayan jam'iyyar RDR Canji ta Mamman Usman kenan. To, a nan mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma isa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya ba mai rabo sa'a. Allah ya zama mana da wannan ƙasa ta mu ta Nijar lafiya.
Muna shaida ma al'umma maza da mata na ƙasarmu ta Nijar da kewaye cewa da sunanmu shugabannin jihohi guda bakwai mun haɗu a yau Alhamis 4 ga watan Fabrairu don gabatar da wannan sanarwa dangane da tahiyar siyasanmu a cikin ƙasarmu ta Nijar da kuma cikin fartinmu PJP Generation Dubara. Wato mun hango kuma mun auna dangane da wata hitawa wadda magatakarda na fartin namu PJP Generation Dubara ya karanta cewa su suna goyon bayan ɗan takara na RDR Canji. Wannan sanarwa da suka yi, mu shugabannin jiha bakwai ko alama ba mu goyi bayan ta ba, a bisa dalilin ba a shawarce mu ba, don saboda a shimfiɗa demokaradiyya a cikin wannan farti namu PJP Generation Dubara. Wannan sanarwa sun yi ta ne 30 ga watan Januwari 2021. Da sunan duka shugabanni na jiha takwas da kuma shugaba na diaspora na Alman da kuma shugaba na matasa na jihar Yamai, muna kawo goyon bayan tukuru ga shugaba Mohamed Bazoum a bisa zaɓe wanda yake tunkarowa na 21 ga watan Fabrairu. Wato wannan zaɓe da muka yi ba mun yi shi ba ne ba a karmace ko kuma a gaggauce. Mun yi shi ne bisa tunane mai zurfi yadda za mu kawo goyon baya ga cikakken ɗan ƙasar Nijar. Shi yasa muke kiran maza da mata, yara da ƙanƙana, maza da mata, wato waɗanda suke cikin jam'iyyarmu wadda ake ce ma PJP Generation Dubara, da su hito kansu da kwalkwatarsu ganin cewa mun tilla ma Son Excellence Alhaji Bazoum Mohamed. Waɗanda suka sa hannu bisa wannan declaration kin akwai shugaban matasa na PJP Generation Dubara na nan Yamai, da shugaba na diaspora na Alman, da shugaba na jihar Agadas, da shugaba na jihar Dosso, da shugaba na jihar Diffa, da shugaba na jihar Maradi, da shugaba na jihar Tawa, da shugaba na jihar Tilaberi, da shugaba na jihar Zandar. Muna muku.